E kwanan nan ana ta tattaunawa akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. E wai ana magana akan kabaru ahad zanniyu subut. Haba malam, to wani ya kamata ya faɗa, amma wallahi ba wadda aƙidarsa ɗariƙar Tijjaniya ba. Shi faɗan ɗariƙa ya yarda hatta wannan Salatul Fatin Annabi ne ya taso ya zo ya ba ma Shehu Tijjani keke da keke, kuma babu shaida daga shi sai Shehu Tijjani. Kuma shi mai wannan maganan fa ya yarda wannan maganan gaskiya ne kuma yaƙini ne.
Allah ya saka malam.
Jama'a mun fahimta? To suna nan har a mafarki ana karɓan shari'a. To wai wadda shi aƙidarsa wannan ita ce aƙidarsa a kai, kuma waɗannan mafarkai da waɗannan labarun duka ya yarda gaskiya ne, to ya kamata kuma ya je yana maganan hadisin da aka rawaito daga wane wane akwai zato a ciki ko ba zato, ga asalin zato a nan. Amma haka ne ko ba haka ba? Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 1000 da wani abu, wai annabin ya taso ya zo ya samu Shehu Tijjani ya bashi Salatul Fati, kuma babu shaidu. To amma ya yarda wannan maganan gaskiya ce kuma yana bautan Allah da ita. To wadda ya yarda da wannan komi aka zo da shi ya kamata ya ce akwai zato? Ga asalin zato ana?
Allah ya saka mana.
Jama'a mun fahimta? Idan hadisin Annabi ya inganta ba ɗar a wajen Annabi ne ya faɗe shi, domin Allah ya yi alkawarin tsare addininsa.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce kowane bayan shekara 100 Allah zai ta da zarata wadda za su tsefe abin da yake gurɓatacce daga cikin kyakkyawa. Jama'a mun fahimta? To kaga idan wani ma zai yi suka, ai ba wadda ya yarda da irin waɗannan aƙidun ne zai yi suka ba. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin matsalar da yau duniyar musulunci ta samu. Da yawa tattaunawar ba na fito da gaskiya ba ne, na ƙurel ne ko na cin mutuncin juna. Haka ne ba? Shi yasa da yawan tattaunawa da ake ba su da babu amfani a cikinsu. Ba tattaunawa ba ne, abu ne da za a yi na ƙurel. Wani ma a tashi da zage-zage, wani ma a tashi da cin mutunci. Ba gaskiya ake so a fito da shi ba. To ana tattaunawa ne lokacin da tattaunawar kuke so ku fito da gaskiya don a fahimci gaskiya. Ko wadda za a tattauna da shi ɗin yake so ya fahimci gaskiyar al'amari akan abun da za a tattauna, amma ka san ba gaskiya ya zo karɓa ba. Wataƙila ya yi da wancan kaga yadda aka tashi, ya yi da wannan ma kaga yadda aka tashi, ya yi da wannan ma sun tashi da zage-zage. Me amfanin tattaunawa da shi? Ku ci gaba da fito da gaskiya, a ci gaba da bayanin gaskiya. Amma duk wanda ya zo domin ya fahimci gaskiya, ko kuma a tattaunawar akwai yiwuwar al'umma su fahimci gaskiyar al'amari, to wannan babu laifi a zauna a tattauna. Allah ce to a tattauna ta hanyar da ta dace. Jama'a mun fahimta? Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Allah ya ce face ta hanya mafi kyau mafi dacewa. Illal ladhina zalamu minhum. Allah ya ce sai dai wanda suka yi zalunci daga cikin su. Idan mutum ya fanɗare ya kangare, to na Allah ce sai ku yi mishi mu'amala irin na fanɗarewarsa. Irin na kangarewarsa. Ba zai yiwu ai a zura ma wani ido yana batar da jama'a ba, haka ne ko? Ba zai yiwu a zura ma wani ido yana so ya ma al'ummar Annabi in giza mai kan turuwa ba, haka ne ba? Allah ya samu dace. Allah ya ce illal ladhina zalamu minhum, sai dai wadda suka yi zalunci daga cikinsu. Wa qulu amanna billazi unzila ilaina. Allah ya ce ku ce mun yi imani da abin da aka saukar mana, wa unzila ilaikum, mun yi imani da abin da aka saukar muku. Jama'a mun fahimta? Ba akwai attaura ba?
Akwai Linjila ba? Shi yasa Annabi ya ce idan suka ba da labari, labarin da ba ku da tabbas a kan shi, kar ku gaskata, kar ku karyata. Don kar ku karyata abun da ya tabbata, kar ku kuma ku gaskata abun da bai tabbata. Allah ya ce to lokacin da za a tattauna, Allah ya ce wa ƙulu, ku ce amanna billazi unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar mana na Alƙur'ani da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa unzila ilaikum, mun yi imani da abin da aka saukar muku. Kaga duk abin da ke hannun da ba Allah ne ya saukar ba, kaga ai baka yi imani da shi ba. Wa ilahuna wa ilahukum wahidun, abin bautar mu da abin bautar ku abin bauta ne ɗaya. Ma'ana Allah shine abin bautar mu kuma shine abin bautar ku. Duk abin da wani ya riƙe abin bauta koma bayan Allah, to ya taɓe, ya halaka. Allah ya ce wa nahnu lahu muslimun, kuma duka mun miƙa wuya ma Allah. Allah sai ya ce wa kadhalika anzalna ilaykal kitab, kamar haka kai ma muka saukar da littafi na Alkur'ani gare ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fallazina atainahumul kitaba, Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi kafin ka, yu'minuna bi, Allah ya ce akwai waɗanda sun yi imani da Alkur'ani, irin su Abdullahi bin Salam. Akwai manya-manyan fada-fada, manya-manyan malamansu wanda suka zo suka yi imani. Allah ya ce to daga cikinsu akwai waɗanda sun yi imani tunda sun karanta sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai waɗanda in suka ji ana karanta Alkur'ani sai su kama kuka saboda sun ji tsantsar gaskiya da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani. Wa min ha'ula'i man yu'minu bi, Allah ya ce to daga cikin waɗannan Larabawa su ma akwai waɗanda suke imani da Alkur'ani. A cikin waɗancan akwai waɗanda sun yi imani. Allah ce to a cikin mutanen kama akwai wadda suke imani da Alkur'ani. Wa ma yajhadu bi ayatina illa alkafirun, Allah ce ba wadda suke musun ayoyinmu, Allah ce sai kafirai. In dai mutum zai yi musun ayar Allah, to ba yadda za a yi a ce kuma musulmi ne mai imani. Allah ce sai kafirai. To sai Allah.